Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Ladi 14 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi Rahama tana shekara 1446, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Disamba shekarar miladiya aihuwa Annabi Isa 2024. Matan ƙungiyar Refem ta tsahin ministoci da 'yan majalisar dokoki sun gudanar da wani taro a yau ɗin nan domin su tattauna su ga yadda za su kawo tasu gudunmuwa a cikin gidauniyar da aka girka Teleton ta yaƙi da mace-macen ɗiya mata wajen aihuwa ko bayan aihuwa. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Madan Kaku Fatima, mamba ce ta ƙungiyar.
Taro ne wanda sunan shi maraba da zawa sabin ministoci cikin wannan ƙungiya da ake cema Réseau des femmes parlementaires et ministres. Mutanen da wannan réseau ya kamata su shiga cikin wannan réseau. Kuma game da wannan yanayi na mutuwan mata da yara ƙanƙana da muke son a neman musu mataki a cikin ƙasar Nijar saboda wannan mutuwa ta mata da yara ƙanƙana ya rage. To muharin kenan dalilin wannan taro ne wanga. Kuka gani yau, tubarkalla, masha Allahu, duk mata masu wannan hujja da masu wannan titre suna nan wannan otal ake cema Hotel Palace. Kuma ba zaman a zo a ci abinci kaɗai ne ba, zaman mu zo mu canza miyau ne. Mu canza miyau don mu hidda ƙasarmu cikin wannan yanayi. Canza miyau ne saboda mu nemi menene za mu kawowa, menene gudunmuwan mata biskan wannan yanayi da ke yana wakana cikin ƙasarmu ta Nijar. Kun gani a jiya kaɗai ma an holar da wannan yanayi wanda kowa mata duk inda suke da manyan ƙungiyoyi da abin da ake cewa masu hannu da shuni, kowa ya rabata hannu biskan wannan engagement na a kawo ma wannan mutuwan mata da yara ƙanƙana tallahi. Na kuma na biyu, na ƙarshe kuma tallahi menene? A samu a gyara inda suke aihuwa da kayan aiki da za a samu a sa musu saboda rayuwa ta yi kyau, kuma saboda a ceci rayuwar mata da ƙanƙanan yara a cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna kira da duka da masu hannu da shuni da ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin farar hula, manyan ma'aikatan ne, kai duk inda ɗan adam yake a cikin ƙasar Nijar ya kamata ya kama ma wannan yanayi da ake nan ana ƙoƙarin mu ƙarar da shi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. A tashi gobe a Nijar a ce ai mata da ɗiyansu sun yi dariya, in mace ce ta huta da ranta, ta riƙe ɗanta da hannunta ta ji daɗi, a ce wannan yanayi ya ƙare a cikin Nijar koko ya rage a cikin ƙasarmu ta Nijar. Dangance da wannan yanayi, wannan ƙungiyar da ake ce ma Refamp, wannan réseau namu ya kawo tallahi sosai, ya ba da aikun gajiya cikin salle ɗin Palais des Congrès, sun ba da muhimmancin gudunmuwarsu, sun ba da yanayinsu don sun ɗauki mataki cewa za su kamawa, insha Allahu za su kama ma gwamnati, za su kama ma mata, za su kama ma yara ƙanƙana, saboda wataran a ce babu ya ƙare. Alhamdulillah, kowa na murna da wannan yanayi.
Sai kuma kamfanin hajji da umara na Almanasik, wanda ya kira taron manema labaru a yau ɗin nan domin bayyana ma 'yan jarida cewa sun fara shirye-shiryen umara iyali kamar yadda suka saba yi a kowace shekara. Ga dai ƙarin bayani ta bakin shugaban kamfanin, Alhaji Abdulaziz Idrisa Jigal.
Yanda kuka gani, yau muka ba da passport da visa da billet d'avion na alhazanmu da za su je umra famille wannan shekara 2024. Bisa tahiyan nan, in Allah subhanahu wa ta'ala yarda, za su tashi 17 da wannan wata Disamba, za su tashi zuwa Madina in Allah yarda. Kuma za su dawo 1 da watan Janvier suna dawo Nijar in Allah yarda. Kuma wurin sabkansu Madina da Makka duka an shirya musu. Bambancin wannan umra na Disamba shine wannan shekara za su samu kwanaki da yawa can Madina. Za su samu kwana 6 Madina, su samu kwana 8 Makka, insha Allah. Bayan wannan kuma muna ci gaba da rubutun alhazai bisa umra Ramadan da Hajji. Amma in Allah subhanahu wa ta'ala akwai umra na gaba, watan Février, 15 da Février zuwa 30, muna da umra kafin azumi.
Kuma wannan umra mai sauƙi ne, ana ce mishi umra pour tous. Wannan umra, in Allah subhanahu wa ta'ala yarda, jika 890 ne, jika 890 insha Allah. Kuma wannan farashi zai ba mutum ticket na jirage, zai ba visa da hotel na Madina da hotel da Makka a ta har a dawo in Allah subhanahu wa ta'ala yarda. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan shekara a yi haji da umra, kuma Allah ya karɓa ma alhazai, Allah ya kai su lahiya, dawo da su lahiya.
Haɗin gwiwa ƙungiyoyin matasa na kowa sun gudanar da wani aiki na gayyar shara makabartar Harobanda domin tsaftace wurin. Ɗaya daga cikinsu ta yi ƙarin bayani a kai.
Muna yi ma Allah godiya, madaukakin sarki Allah wanda ya kawo mu a gidan kowa ne. Wanga wuri da muka zo. Mun zo ne don mu zo mu yi ibada saboda Allah, saboda wanga ita ce gidanmu inda za mu dawwama. Yasa mun zo ne mu yi aiki saboda Allah. Kuma muna roko duk al'umman da suke kallo wanga tele, suke gani magana da muke yi, su dinga sa himma, daga mata da maza da yara. Gidan kwananmu ne, muna kira gare su ran dimanche dukan Allah ya ba su dama su zo su yi aiki, saboda akwai aiki a nan sosai da ake bukatan a yi. Allah ba mu ikon yi. To mu da muka zo kuma, Ubangiji Allah ba mu lada. Wanda ba su samu sun zo kuma ba, Allah ya ba su ikon zuwa. Muna yi ma Allah godiya da ya kawo mu cikin wanga fili mai sarki. Muna roƙon Allah kuma ya maida mu gida lami lahiya.
A jihar Agadez kuwa ana ci gaba da shirye-shiryen 'yan kokowa masu wakiltar jihar, inda za su je a gasar cin takobin ƙasa karo na 45 da zai gudana a jihar Dosso a bana. Gwamnan jihar Agadez Ibra Bulama Isa tare da rakiyar mai martaba sarkin Agadez sun halarci wurin. Akan haka ne mai martaba sarkin Agadez Alhaji Umar Ibrahim ya ma 'yan kokowa gargaɗi kamar haka.
Yau ga mu mun kawo ziyara a wajen kokowa mu da za su wakilta mu a kokowa ta bana da za a yi a Dosso. Mun zo mu ga yanayin da suke zaune a nan, mun gamsu da duk abin da muka gani da abin da suka gaya mana domin zaman da suke a nan. Kuma muna jaddada musu goyon baya na jiha duk gaba ɗaya. Muna tare da su. Ubangiji Allah ya kama mana, ya kama musu domin su wakilci jihar mu yadda ya kamata. Kuma za su wurin haɗin kai na 'yan ƙasa duk gaba ɗaya, wanda ƙasar mu tana buƙatar shi yanzu. Kenan duka jihohi za su gamuwa a yi haɗin kai, a yi zaman lafiya, a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙasar mu wanda muke mata fata kullum. Sai in ce Allah ya taimaka muku, kuma ku san da in kun taimaka muna tare da ku domin ku yi nasara. Allah ya ba ku sa'a abin da kuke nema.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa mini a bisa injina daban-daban, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.